Duk Alhaji, ka ji wata yarinya ka ganta ta zo ta shiga gidan nan yanzu nan mun yi killa da ita nan. Gashi kuma aure na saura sati 2. To amma za a sanya zai. Ko da ta rage dare ce zan sanya za a yi mata magana, amma bara na samu yaro ya tura kawai in ya so sai ya kira mu ita. Shikenan, bara nemi yaro kawai. Ya ne? Da Allah an tambaye ka mana. A cikin gidan nan kake kuwa?
Eh, a nan gidan.
Eh, shi yasa na ga fito ga tun ɗazu, wallahi ina neman yaro a wajen nan amma na rasa yaro gabaki ɗaya. Da Allah na ga shigowar wata yarinya mai ɗan haske haka, wata fara haka doguwa.
Eh, ya ta ce.
Ya sunanta kuwa?
Maryam
A shi yasa na ce magana daga yau ka zama ganya. Da Allah ɗan kira mu ita mana. Ka ce ina jira. Mata barka dai, ya gari ne?
Lafiya lau.
Yan mata adan gari. In ba ku ba gari, in kun yawa gari ya watsi.
To.
Wallahi tunda na ga shigewar ki nake ta waiting naki, nake ta jiran ki gabaki ɗaya na rasa yaro a nan, kuma tunda kika yi ganin ɗima wace ni kuma ba zan iya tafiya ba sai na ganki.
Au, wai ni?
Sosai ma kuwa.
Yayi kyau, ina jin ka.
Da Allah idan ba za ki damu ba, wasu maganganu nake so na yi da ki, amma kuma suna da muhimmanci a gare ni, ina so ke ma ki ɗauke su da muhimmanci a cikin zuciyarki.
Ina jin ka.
Domin iya ganin ki kan ɗimautar da ni a koda yaushe. Daga zan dinga kiranki da sarauniyar mata ko kuma da dinga kiranki da zinariyata a cikin zuciyata.
Allah sarki. Allah sarki.
Ya kuma ina magana da ke na ji kina tausayin wani, kina ce Allah sarki, me ya faru?
Saurayina ne, tsohon saurayina ne.
Yana yana.
Gashi nan? Kai, wallahi tsohon saurayina ne fa.
To ya aka ya zama haka kuma?
Wallahi.
To me ya faru da shi na ga ya koma mahaukaci haka, abin tausayi?
Labarin kake so ka ji?
Shi ne na tambaye ki me ya faru haka?
Ina da wasu aljanu ne a kaina. Duk saurayin da izo wajena in dai zai yaudare ni.
Subhanallah.
To wannan aljanun nawa su suke mai da shi mahaukaci.